Ku zo ku buɗe live kuna kakatu, ku faɗi abin da ake faɗa a kanku a duniya. Za ku rikita wa Hausawa ƙwaƙwalwa, ku buɗe live ku kawar da hankalinsu. To gashi nan, ba wanda isa ni, ba Bahaushen ahe da isa ni. Yau ini aka yi ana abu ɗaya, ga wani ma tsarabar, ga wata nan.
Released by the United States Commission The May 2026 report released by the United States Commission on International Religious Freedom is raising fresh concerns over Nigeria's deepening security crisis, claiming that an estimated 30,000 armed Fulani militants are now operating across the country in loosely connected groups blamed for deadly attacks, mass deployment, displacement, kidnappings, and growing religious tensions.
Za ku ji.
Well, of course, joining me right now to discuss this is Professor Simeon Nna, as a public affairs analyst. I also have Mike Arnold as a former mayor of Blanco, Texas, joining from the U.S., and also Roy Okiedevbie is a security expert and also a military veteran.
Gaskiya muna godiya waɗanda kuke bibiyar mu. Idan muna son abu kuna turo mana, gaskiya muna godiya. Yanzu wajen mutane biyar suka turo. Muna godiya gaskiya. Muna godiya matasanmu.
And thank you for your time. Let me start with you, Roy. This report that has been released by the U.S. as regards Nigeria's security situation. In 30
Jama'a, daga gwamnatin fa US, gwamnatin Amerika, yau ta saki labari, Fulani 'yan ta'adda ƙungiyar Miyetti Allah ce take ɗaukan nauyinsu. Ƙungiyar Miyetti Allah ita take ɗaukan nauyinsu. Ina fata kuna sani. Fulani, ina fata kuna sane da wannan. To wannan yasa AA Zango da Fulani duk sun buɗe live don su kawar da hankalinku, suna ta ƙaƙaji allin bajitami, allin bajitami, allin bajitami. Ga kuma abin da ya kamata a faɗa. ‘Yar ta'adda ce za ta faɗa DSS, wa za ka faɗa DSS don ubanka? Ha? Ka ce za ka faɗa DSS. To ba DSS ba, ga Amerika nan abin da take faɗa akan Fulani. Ga Amerika nan abin take faɗa akan Fulani. Mutsiyaci, ɗan ta'adda. Ha? Ga Amerika nan abin da take faɗa. Amerika abin da take faɗa. Tsaya in ɗauko odiyoyin da ka zazzage ni, ina saka odiyon, ina saka abin da ake faɗa. Za mu ji.
Ya kamata mu gyara.
Ku ji wannan jama'a, AA Zango ne wannan. AA Zango shi ne wannan. Kuna ji na? Za ku ji abin da zai faɗa a kaina.
Wannan gyara ne ya kamata mu gyara domin mu gudu tare mu.
Za a yi kaza can kuma mu je mu zagi Dan Fodiyo gobe. A tafiyar Hausawa za mu yi dai gyara ne, ba wanda za mu yi masharri. Dan muna son mu karɓi a gurin mutane, mu ce ai tafiyar Hausawa.
To kun ji, wa'annan ƙungiyar Fulani zalla, wacce su AA Zango, su Yakubu Ɗandoto, su Abdallah Abdallah, su Jibril Ɗan Fulani, su Lulu, sai a wannan Ali Ahmad Tijjani Imam, wanda suke jagoranci. Ku tsaya ku ji abin da za su faɗa a kaina, ni kuma zan buɗe muku ji abin da Amerika da duniya suke faɗa a kan Fulani.
Sai an kulla za a kawo makamai, za a yi kaza can kuma mu je mu zagi Dan Fodiyo gobe kuma mu zo mu ce ƙungiyar Hausa ba za mu yi wannan shirman ba. Magana ce ta gaskiya. Tafiyar Hausawa a daina yin ta a social media. In za a je a riƙa meeting, ana tarurrukan da za a ci gaba da al'umma, a je a yi. Idan za ku yi irin na, in dai za ku yi tafiyar Hausawa a social media, ba ku da bambanci da ba da tabi, dan ba ta taro. Dan ta'adda ba baya taro. Dan ta'adda a social kuma ba shi da fuska.
To kun ji, ya ce ni ‘yar ta'adda ce. To tsaya mu zo mu ji daga Amerika waye ɗan ta'adda.
The May 2026 report released by the United States Commission on International Religious Freedom is raising fresh concerns over Nigeria's deepening security crisis, claiming that an estimated 30,000 armed Fulani militants are now operating across the country in loosely connected groups blamed for deadly attacks, mass deployment, displacement, kidnappings, and growing religious tensions.
Da kyau. AA Zango, wannan Amerika.
Bata ce Alin Bajita mu ba. A'a, Alin Bajita mu tana cikin victim ɗin Fulani. Kai ɗan ta'adda Zango. Kai na fi ƙarfin ni in zauna ma in tattauna a kanka. Ga shugaban mu Yatta Allah nan shegi. Ga Bello Matawalle nan ɗan ta'adda. Ga shugaba uban tafiya Madugu, shugaban 'yan ta'adda na Afirka, la'antacce ɗan Fodiyo. Ga ƙasƙantacce nan ɗan Fodiyo. Ga wulaƙantacce nan Sa'adu Abubakar. Ga tsinannen albarka nan Kwankwaso. Ga wulaƙantacce nan Yari. Ga ɗan iska ne shugaban Miyetti Allah, ga kuma Bello Matawalle. Waye ɗan ta'adda a nan? AA Zango, dan uwar ubanka, an koma na ji abin da AA Zango yake faɗa. Ni idan kai mun magana, ba ni zan baka ansa ba. No, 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 no. Wanda za su baka ansa, Turawa za su baka ansa.
The May 2026 report released by the United States Commission on International Religious Freedom.
A'a, AA Zango zan koma gurinsa. Kana ina don ubanka, AA Zango? To yau ga kanan shege. Ga kanan nama shaƙo ka. Faɗi dan ubanka.
Inda saboda in kuna taro za a yi monitoring ɗin. Don wallahi in dai ana taro za a riƙa monitoring. Wanda kuma duk yake zuwa gidan Baja Tami, ku gaya mushi. Wallahi tunda suka ce wai ai marking gidajen Fulani za su fara kashe kowa da kowa. Na rantse da Allah, duk wanda muka gani wallahi sai ai kai ka san a private ma a
Dan uwar ubanka, Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo, ya tsine wa Abdullahi Gwanda, ya tsine wa Balla ɗan gidan ɗan Fodiyo, ya tsine wa Sa'adu Abubakar idan baka je. Ai dan ubanka da Lulu da Abdullahi Abdullahi sun je gidan ubana. Ni ba ɓoyayya bace dan ubanka. Kai ne baka da fuska. Shege ɗan tsinan ya ɗan Bafulatana. Ba kwa so a faɗi irin abin da ake faɗa akan Fulani? Ha? Dan ubanka, ga Sharif nan, dan ubansa ya shigo, ya ɗau tsaro ba kai maka. Ga wani shege nan mai kamar Ganduje. Fulanin asali. Ci gaba dan ubanka.
Gaya musu tun suru ne na ce duk wanda yake magana irin ta Baja Tamu, za mu nuna gidan shi kuma za mu rubuta a DSS. Kai Lulu.
To ni dai gidanmu ma ba sai ka faɗa ba, gidanmu kowa ya sani. A Kyawa nake, gidan ubana kowa ya sani. Allah ya tsine wa uwar ubanka, ya tsine wa Yusuf Bichi, shugaban DSS. Dan uwar ubanka, ka je ka tambayi Yusuf Bichi, ka tambayi matarsa Aisha, ka tambayi Aisha matar Buhari. Dan ubanku, a lokacin ma da Buhari iya mulki na gama da ku, bare yanzu dan uwar ubanka da babu wani jami'in tsaro da ike kallon Bafulatani da daraja. Kashin kare ya fi Bafulatani daraja.
San wannan ranar gobe kiyama za ka ba da shaida a
Ubanka ya ci uwatar da kai da kiyamar, kai ka san kiyama? Shegu.
Wannan magana. Na kalli fuskokinsu, na ce duk wanda na san zai magana ta'addanci, in dai na san inda yake, za a rubuta a DSS. Bare yanzu a saman social media.
Allah ya Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo idan baka faɗa DSS ba.
Kai ka san na yi wannan magana.
Ai DSS ta fi ka sani. Tana jin mu DSS. Au, ba ka gonsa ina ɗora su ma, ina magana ina ce su kula da ku. Ai da sojoji da DSS, ni ina ma in faɗa maka 100% ma ina tare da su saboda sun gaji da masifar ku da bala'in ku. DSS, baka ce a kama Turja ba, Aleru zaka firgita wanda suke tare da ni. Na ji kuma an ce wa in na buɗe live wai in ta magana mutum biyu ne ko uku a gidan. To ni da yanzu na fara magana, na ga akwai mutum 37. Yanzu nan ma na fara magana, kuma tukunna sai na gama magana ta'addancin da aka ce Fulani 'yan ta'adda ne, ƙungiyar Miyetti Allah take ɗaura gindin ta'addancin. Zan zo kuma in yi maganar addini wacce za ta ɗaga wa Fulani hankali. Za mu fara magana a yau. Ƙaƙa aka sa wa manzan Allah guba, ta ƙaƙa aka kashe shi, suwa suka kashe shi, ƙaƙa aka binne shi, an ma jana'iza ko ba a yi ma jana'iza ba. Yau duk zan yi wannan magana. Duk wanda ya tafi shi asara. Za ku yanyanka ku je ku ɗora a shafuffukan ku don ubanku. Ci gaba dan ubanka, AA Zango.
Shi sa suka tarwatse, kowa ya kama gabansa.
Dan Ibro, ka ji wai kun tarwatse. Dan Ibro. Dan Ibro, baka kusa? To jiya dai ni Rumi sai wajen ƙarfe an ce kun tarwatse, kun ji tsoro kun tarwatse.
Ƙarya yake, kullum yana yi challenge shi, kuma kullum yana tona mai asiri. In shi ya ganni, to ni na gan shi da tsagan Fulani na Sullubawa dan Bafulata na ribar tallan nono. Da muka gane gaskiyar muka guje su, kuma muka zo muka tsaya da gaskiyar, kuma muna nan muna gwagwarmaya. Wallahi kullum sai mun tona muku asiri. Allah ya tsine ba AA Zango in baka je kan kai hoto na da address ina ba DSS. Ina nan kan da kaka ce ina Najeriya, kan san inda nake, ka je ka tura.
Yawwa, ka je ka tura.
Kaji, wai wai ka san abin nan fa ya firgita su fa.
Fulatani sai ya bar kasar Hausa.
Ka sani, ɗan Ibro, maganan nan ta Fulani ta an faɗe su a Amerika 'yan ta'adda ne ta firgita su. Tsaya ma mu ji tukunna tukun daga nan.
I just want to note one more thing to give you a sense of how committed this president is. Maybe a year ago, he heard the call of Nigerian Christians who were being targeted and killed by ISIS in Nigeria. And he said, "Pete, I want the War Department to focus on ensuring that we do everything we can to protect those Christians." Partnerships like that can take time behind the scenes, but he never wavered on it. And we got the assets there. And over the last month, and there hasn't been much coverage of this, we killed ISIS number two in Nigeria, who's most responsible for killing Christians and trying to target the U.S. homeland, and have since, because of the intel we gathered, killed hundreds of ISIS members who were targeting and killing Christians in Nigeria, creating a whole new opportunity there. So there's a lot of things we do that the media pays attention to, and a lot of things that the president empowers the
Ta.
The government of the United States doesn't shoot from the hip on things like this. We've had troops there with drones for quite some time. I think they have a pretty good handle on it. It may be more. Calling these people herdsmen is, it's been debunked. I mean, that's absurd.
Definitely.
These are folks with AK-47s and black flags that yell Allahu Akbar and go and massacre people. This is not a farmer-herder clash. This is an Islamic jihad. And this knowledge really opens the questions: where do they get all these guns? 30,000 people with arms. Where do the arms come from? Who's sponsoring this? We know that your national security advisor armed Fulani militia. That's documented. Miyetti Allah.
Aha, AA Zango, ife-ifen da kake kar Hausa su gane abin da yau aka faɗa a gwamnatin Amerika. Baka san ba, mu ba za mu baka dama sai 'ya'yanmu sun san me aka faɗa. Saboda ka san 'ya'yanmu za a je mu ɗan yi ɗan ƙwadago, mu ɗan yi dako, mu ɗan yi menene, mu ci abinci. Alin ta mu tana nan, duk abin da aka yi sai ta fito ta tona muku asiri. Eh Zango, kai ɗan Bafulatana ne, Bafulatani ne kai. Yawa, kaji abin da ake faɗa kan kabilar ku.
Arms come from? Who's sponsoring this? We know that your national security advisor armed Fulani militia. That's documented. Miyetti Allah, their armed wing, is by definition Fulani militia. And the chairman of Miyetti Allah is the Sultan of Sokoto. So who knows what's going on? I'd ask those guys if they'll be honest with you. But this is huge. This is the group that's been killing the most people in Christians and other in Nigeria for the last few years is the Fulani militia. It's good to have a handle on it now.
Da kyau. Eh Zango, ka ce wa za ka yi wa DSS sunanmu. To ani ba baƙuwa ba ce. Lulu ɗan Bafulatana da Abdallah Abdallah ɗan Fulani sun je har garinmu, har gidanmu. Inda ba na faɗar wace ce ni, sai ku ci riba, amma don uwar ubanka ka fito ka ce waye ubanka yadda kuka je gidan ubana. Ku 'ya'yan Fulani ne, ƙungiyar Fulani zalla ce, kuma ina da labari Umar Faru zai tara digatai da hakimai a ce Hausawa ne suna da ƙungiya, sai ka taro kamar irin na Miyetti Allah. Ba Bahaushen da zai yarda da ku. Eh Zango, an riga an ruguza ku, an rusa ku. Duk abin da muke a nan muna rikodin kuma za mu ɗora duniya ta ji. Hausawa ku sani, Amerika ta san Fulani ne suke kashe ku. Domin sun faɗa sun ce ana kashe musulmi, ana kashe Kiristoci, ana kashe musulmi masu sassauƙan ra'ayi Hausawa.
The May 2026 report released by the United States Commission on International Religious Freedom is raising fresh concerns over Nigeria's deepening security crisis, claiming that an estimated 30,000 armed Fulani militants Now operating across the country in loosely connected groups blamed for deadly attacks, mass deployment, displacement, kidnappings, and growing religious tensions.
Da kyau.
Well, of course, joining me right now to discuss this is Professor Simeon Nna, is a public affairs analyst.
Jihadi ne, Musuluncin Fulani.
I also have Mike Arnold, is a former mayor of Blanco, Texas, joining from the U.S., and also Roy Okiedevbie is a security expert and also a military veteran. Gentlemen, thank you for your time. Let me start with you, Roy. This report that has been released by the U.S. as regards Nigeria's security situation, in 30 seconds, what does this mean for the nation
Yeah, we want to know what that means.
Well, to me, it's a confirmation of an already existing exposure because if you have risk parameters, risk assessment within your perimeter of protection, you will discover that one of the major concerns will be on policed areas and movement of persons, documented.
Herdsmen is it's been
And although they equally said in that report that there are other insurgencies, but their main focus is the Fulani herdsmen and farmers and farmers clash with them and what have you. So the figure, like my colleague in the other side said, cannot be authenticated to be the right figure. It might be more, it might be less.
All right.
Because we don't even know the population of this country. Does anybody know the population of Nigeria? The answer is no. The last attempt at knowing the population of this country, the result was not really.
Ka san wani abu? ‘Ya'yan Fulani da suke nan da suka ji sunan sun tafi a guje, wataƙila su babu san an ame ba. Domin suna can suna ta zagin Alimbe da zaratan gwagwarmaya na neman ‘yanci. ‘Ya'yan Fulani yanzu biyu sun fice daga nan gidan. Ina kallon su da wani shege ana ce Sharif mai kamar Ganduje. Yini suka yi suna zagi na, ga odiyoyin nan an naɗo min. Ni ban yi na a gida yau ba. Sun fita saboda sun ji an faɗa. To, AA Zango, Fulani su ne 'yan ta'adda duk duniya, abin da ake yi kenan yau, abin da ake faɗa kenan.
Released up to this moment. So it is the population of Nigeria is equally an estimated population. So how do you expect them to give an accurate figure if the country itself does not know how many we are?
All right. I would also like to know your take on this, Mike.
Yawwa.
Well, thank you. The government of the United States doesn't shoot from the hip on things like this. We've had troops there with drones for quite some time. I think they have a pretty good handle on it. It may be more. Calling these people herdsmen is it's been debunked. I mean, that's absurd. These are folks with AK-47s and black flags that yell Allahu Akbar and go and massacre people.
I agree.
This is not a farmer herder clash. This is an Islamic jihad. And this knowledge really opens the questions: where did they get all these guns? 30,000 people with arms. Where did the arms come from? Who's sponsoring this? We know that your national security advisor armed Fulani militia. That's documented. Miyetti Allah, their armed wing, is by definition Fulani militia. And the chairman of Miyetti Allah is the Sultan of Sokoto. So who knows what's going on? You ought to ask those guys if they'll be honest with you. But this is huge. This is the group that's been killing the most people in Christians and other in Nigeria for the last few years, is the Fulani militia. It's good to have a handle on it now.
Kyau.
All right.
A nan za a dakata ma kawai akan wannan zance, domin akwai ‘yan uwanmu da ba san ma abin da ake yi ba. Musamman Amerika ta tabbatar cewar Fulani su suke ta'addanci a ƙasar nan ba. Fulani ba ƙoƙarin da basu yi ba. Ba ƙoƙarin da basu yi ba su raba wannan ta'addancin nasu da sauran ƙabilu. Kana magana su ce, ai kowa yana ta'addancin nan, ba wanda baya cikin ta'addancin nan, kowa ma. To, wanda ake kai musu makamai wane ne? Yakubu Ɗan Doto don tsabar zalunci da Fulani da irin su AA Zango ce ice ma wai Hausa suke kai musu mai. Wanda kuma man nan wa ake kai musu? Ɗahir Mangal da tirilla tirilla wannan take da suna ne, tanka tanka ake kai musu mai a ajiye musu. Wanda za su hau mashin 4,000, 5,000. Bahaushen yana da mashin 3,000, 4,000, 5,000 zai kai musu mai? Abincinsu da helicopter ake saukar musu abinci. Ku kashe Hausawa, ku yanka Hausawa, ku ƙona Hausawa, ku tashi Hausawa daga ƙauyukansu, amma tsinannu kuna so ku raba ta'addancinku da Hausawa. To Allah ba azzalumin bawa bane. Ga Amerika nan yau ta fitar da report. Fulani su ne 'yan ta'adda, kuma Nuhu Ribadu shine mai bai shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaro, kuma kowa san ɗan ta'adda ne. Kuma Sa'adu Abubakar shine shugaban Miyetti Allah na gaskiya, waɗannan duk fake ne. Kowa san duk wannan ta'addanci na ƙarƙashin ƙungiyar Nasarar Islam, jihadin musulunci ne na ɗan Fodiyo, jihadin musuluncin Fulani ne. Me yasa za a ɓoye?
Idan sauran ƙabilu suna ɓoyewa, mu Hausawa Musulmi za mu fito mu ce jihadi Fulani suke, kamar wanda Ɗan Fodiyo yi. Exactly abin da Fulani suka yi shine Ɗan Fodiyo yi. Jihadi ne. Sai a ƙi faɗa? Wa za ku tsorata? Mu? Ha? Wa za ku tsorata? Haba, haba. Ku kashe, ku ƙona, ku yanka, ku tashe mu daga ƙauyukanmu, kuma ku ba ku zo a'a, ta'addancin ma da kuke kuna so ku raba shi tare da Hausawa? Ta'addancin ku ku raba tare da Hausawa? Ku raba tare da Hausawa? Matasa, kun ji ko? Kun ji labari ya gama duniya? Kun ji Allah Tabaraka wa Ta'ala ba azzalumin bawa bane. Duk irin ƙoƙarin da Fulani suke yi, yau Allah tona musu asiri.
This is the evening of Thursday, May 28, 2026. Good evening, everyone. Let's talk about the other reports from the United States Commission about the accusation on Nigerian government and the Nigerian soldiers. A lot of people were focusing yesterday on the number of Fulani militia that the United States said that they are the ones terrorizing Nigeria, 30,000. That is what a lot of people are focusing. But nobody is focusing on this. Take a look. U.S. Commission accuses Nigeria of tolerating religious violence, says government fails to protect killers, to prosecute killers, sorry, to bring them to book. So that directly indicts the Nigerian government. You and I knows what they are talking about. So there is
Wannan shine abin da ni nake so ku gane. Mu idan an ce gwamnatin Najeriya, su waye gwamnatin Najeriya?
My mind, multiple mass killings have taken place in Irigwe land. Remember when people were being attacked, the community ran to a military outpost, and the military were there under Operation Safe Haven to protect them. The military ordered them into a classroom, and I think this was in 2001. And from that class, 2017, thank you, ordered them into a classroom, and the same attackers came and killed literally all of them in that classroom. What is that? Particular ethnic group, the Irigwes. What about the consistent killings in 2022 of Mwaghavul people? What is that? That's where sometimes you think that genocide is taking place, but it may
It is genocide.
To cover it or make it look like Land dispute, but it is not.
It is genocide.
And what about the big one? And that is the December 2023, 2024, sorry, December 23rd, 24th, 25th, 26th, Christmas Eve, post-Christmas Eve, into Boxing Day attacks in Bokkos. Look at the number of people killed in Bokkos. Over 200 people in one fell swoop. What do you call that?
Genocide.
What do you call that?
Genocide.
That are from one ethnic nationality, most of them one religion, which is Christianity, and they get killed in that large numbers. Now, apart from the large killings, there have also been the quiet, sporadic killings that have been taking place, and people go in tens, in 20s, in 30s, in 50s. It's not once, it's not twice, it's consistent. Then you come to the Houthi attack that took place in 2025, in which again over 200 people are killed. So just in Bokkos alone, imagine how many people have been killed. We're talking about over 10,000 people.
You see?
No, over 2,000 people In Bokkos within a short space of one year.
Kuna ji ko?
What do you call that?
Genocide.
Is there any other name apart from Genocidal?
Genocide. It is genocide.
Okay, so what distinguishes Middle Belt with what is happening in the Northwest, where Muslims, particularly moderate Muslims, are targeted, and also the Northeast?
Definitely, it is genocide.
Okay, so quickly, I'll just say that what is happening in the North. Okay, so come and see this. In the North Central, the attacks are targeted. Look at all the Muslim settlements, look at all the Fulani settlements. You will never see that they've been attacked by these attackers.
Exactly.
So there's some kind of selective killings.
Yes.
But when you go to the Northwest, it is a big Targeting of a particular ethnic nationalities, the Hausas, by the Fulanis. But the Hausas also
Saboda menene za a zo a ziga mu? Gashi Kirista ne ike faɗa. Yake cewa target wanda Fulani suke kashewa a musulmin Hausawa ne. Hausawa musulmi ne, Fulani suke kashe su. Dan Ibro, me za ka ce anan da Allah? Ina so ku ɗan saka baki. Wannan Kirista ne ike faɗar gaskiya. A rahoton da Amerika ta bayar, gashi Kirista ne ike faɗa. Ɗan jaridar ba musulmi ba ne, mai maganar ba musulmi ba ne, ya ce kuma ina musulmi masu sassauƙan ra'ayi da ake kashe su? Ya ce waɗanda ake kashewa a ƙasar Hausa, ya ce musulmi ne Hausa kuma Fulani ne suke kashe su. Kowa i buɗe baki, i buɗe a wannan ɗin shi, ku mute ɗin kanku minti biyu. Me za ku ce da Kiristocin waɗannan da suke faɗa? Akwai musulmin da izo faɗi irin kisan da Fulani suke mana? Bismillah. Musa ɗan baba ko Musa wane ne? Bismillah. Oh, yalla bismillah ɗan Ibro.
Uwar gwagwarmaya, mu tun daɗewa, mu wanda muka daɗe a wannan gwagwarmayar, mun san Kiristoci ba maƙiyanmu ne ba. Ba mu ga Kiristoci ba sun zo sun mana wannan ta'addancin. Abinda muka ga Fulani ne, kuma mun amince da su, kuma sun amince da mu. Kuma lokacin da muke tahiya muna tattaunawa a live ɗinsu, indigenous sun fahimta mun raba kanmu da Fulani. Shine da aka zo aka tara la report akan abin da yake faruwa a Najeriya, suka koma wanda suka tara report ɗin suka tabbata Fulani ne 'yan ta'adda. Kuma a ta'addancin ya shafi Kiristoci kuma ya shafi Hausawa Musulmi. Don haka wannan genocide ne akan indigenous Fulani. An tabbata ƙasa suke so, ƙasarmu suke so, so suke su shafe mu. Wanda ya yadda zai tahi a ƙarƙashin su sai ya zama bawa. Abin da suka yi a Mauritania shine suka so su yi a Najeriya. Allah ya ƙaryata su, Allah ya tona musu asiri. Don amfanin da suka yi da shi.
Dan Ibro, dan Ibro, dan Ibro, dan Ibro, dan Ibro, audio nake saboda so nake da ni abin da nake so ku ji abin da Kiristan nan yake faɗa, so nake mu tsaya a nan, kar mu faɗaɗa, daga baya za mu zo mu. So nake ku ji Kiristan nan abin da yake faɗa.
Okay, so quickly, I'll just say that what is happening in the north. Okay, so come and see this. In the North Central, the attacks are targeted. Look at all the Muslim settlements, look at all the Fulani settlements. You will never see that they've been attacked by these attackers. So there's some kind of selective killings. But when you go to the Northwest, it is a big targeting of a particular ethnic nationalities, the Hausas, by the Fulanis.
Haha, wannan nake so muku fassara. Ya ce idan aka tafi ɓangaren Hausawa, ya ce waɗanda Fulani akan ƙabila, faɗan ƙabilanci, waɗanda suke kashewa Hausawa ne musulmi, Fulani suke kashe su. Wannan Kirista ne mai maganan nan. Kirista shi ne mai maganan nan. To, Fulani, ku da kuke tsammani za ku ɓuya, duk duniya an san irin kisan da kuke mana. Wannan Kirista ne. Kuma ɗan jaridar i tambaye shi ma, ɗan jaridar ba musulmi ba ne, shi ma ba, ga tambayar ɗan jarida yi masa.
So what distinguishes what is happening in Nigeria's Middle Belt with what is happening in the Northwest, where Muslims, particularly moderate Muslims, are targeted, and also the Northeast?
Kaga anan shi tambaye shi, ya ce waɗanda ake kashewa musulmi masu sassauƙan ra'ayi, su kuma waɗannan ina matsayinka a kansu? Tsaya ka ji abin da zai ci.
Okay, so quickly, I'll just say that what is happening in the north. Okay,
Ya ce tsaya in faɗa muku da sauri me ike faruwa a ɓangaren ƙasar Hausa, saboda ba na sai ni na ce wannan north ɗin gaskiya. Tsaya ku ji.
Come and see this.
Ya ce ku tsaya mu ga wannan.
Central, the attacks are targeted. Look at all the Muslim settlements, look at all the Fulani settlements. You will never see that they've been
Ya ce idan ka ga gurin da su Musulmi Fulani suke, ba za ka taɓa ganin an yi attacking ɗin wannan gurin ba. In kuka kula, Fulani ai ba sa kashe 'yan uwansu Fulani. Suwa suke kashewa? Hausawa. Akan me? Faɗan ƙabilanci. Kuma mutane ba san ba, a'a, Fulani nan suna kashe mu akan musuluncin mu. A gurin Fulani kafirci ne, jihadi mu ma ake mana da addini da ƙabilanci. To wannan shine yau AA Zango i buɗe live i shashantar da ku, kar ku san abin da duniya take ciki. Tunda da Turanci ne, yawancinmu ba Turanci muke ji ba nufin su. To a'a, muna jin Turancin.
Attacked by these attackers. So there's some kind of selective killings.
Ya ce wannan kisan zaɓa suke, ba kowa da kowa suke kashewa ba, a'a, zaɓa suke. Kuma gaskiya ce, wannan Kirista ne. Kuma felan ka taɓa ganin Bafulatani ya kai riga hari? Kun taɓa gani sun kai masallatan Fulani hari? Kun taɓa gani sun kai cocin Fulani hari? Za su kai masallacin da Bahaushe yake sallah su yanka shi, za su kai cocin da wanda ba Fulani ba su kashe su, za su je ƙauyen Hausawa su kashe, za su je ƙauyen Kiristoci su kashe. Zaɓe ne, kisa ne, genocide ɗin Kiristoci da genocide ɗin Hausawa Musulmi. Duniya dole ne mu fito mu faɗa freedom ɗin religion, mu faɗa wa duniya ba mu da 'yancin addini mu a ƙasar mu. Ba a yarda da musuluncin mu ba, yasa ake kashe mu, kuma duniya ta fara ganewa.
When you go to the northwest, it is a big targeting of a particular ethnic nationalities, the Hausas, by the Fulanis. But the Hausas
Da kyau. Kun ji abin da yake faruwa? A iya nan, don Allah, Kiristoci a ƙasan nan, mu Hausawa za a iya tunzura mu a haɗa mu faɗa da su? Kiristocin ma sun fi ma yadda da mu ka Musulmi, Bafulatani iya kallon mu mu maguzawa ne, yasa ake kashe mu. Dan ma sauran al'umma ba su sani ba, kuma wannan mu gazawar mu ce, ya kamata mu ta rubuce rubuce. Fulani fa suna kashe mu akan abu biyu ne, ba su yarda da musuluncin ma ba, musuluncin mu ba su yarda da shi ba, suna ce mana kaɗo haɓe, kuma suna kashe mu akan mu Hausawa ne. Duk duniya yanzu asirin Fulani ya tonu, shi yasa ya gigice A Zango i buɗe live, za a kai gurin DSS, za a je a kai ni gurin DSS, na ce a kashe Fulani, na ce ai wace tsiya Fulani. Fulani ga sunan dan ubanka, duk duniya ana faɗar su, duk duniya. To kun ji dai. Amma wannan tsinan nan AA Zango ga abin da yake faɗa.
To wallahi wanda duk ya ce zai shigo da ta'addanci, wata ran aje a yanka wani Bafulatani, wani ya ɗauki wuka ya bidiyo ce shi ƙungiyar Hausa ne, za ku ci fitar bura ubanku, don wallahi tsaf za a kame.
To kun ji. Gashi fa duk duniya ana faɗar su Fulani 'yan ta'adda ne. Nan iya muku zancen in aka kashe Bafulatani ya maka a shari'a da yake tsinanne ɗan zina ne ɗan fasika. AA Zango. Gobe zan ɗora hotonsa in ci uban al'ada waje. Yau ba ta tasa ake ba, ta waɗannan tsinannun 'yan ta'addan, domin waɗannan su ne gaggagaggan 'yan ta'adda. Su biyar ɗin nan. Wannan tsinannen Yari shi ƙirƙiro shari'a law a Zamfara, shi ya fara sata, an kashe dubbannan Hausawa Musulmi. Ya kamata ku yi ta rubuce-rubuce da Larabci ne da Hausa ne da Turanci da duk abin da Allah ya huwace muku. Ba mu ga ta zama ba, dole sai mun tona Fulani asiri. AA Zango, ka faɗuwar was. Ci gaba da
Ba dai kuna da ƙungiya ba? Wallahi duk lokacin da wani ya je aka sponsor ɗin shi ya yanka wani Bafulatani, ya nuna wuka ya ce ni ne na yanka Bafulatani kuma na yanka ne daga cikin ƙungiyar Hausa zalla, wallahi ku za a fara target.
To kun ji. Ni har na samu abin da zan ce, ba na so in yi dariya a audio. Ba na so in yi dariya.
Duk ƙungiyar da kaga akwai alamun ta'addanci a cikinta, wallahi tallahi ka fita. In ta gyaru ka koma ciki. In kana so ka taimaki Hausawa ba sai ka shiga ƙungiya ba.
Mu dama ai ba mu da ƙungiya. Don haka muke cin uban al'ada waje.
Ma na ɓangaren Hausa zallan nan ba, abubuwa da ya shafi To kuma gaskiya hada gwamnatin mu tamu.
Hausawa ba tafiyar social media ba ce kullum a riƙa discussion a kanta. Kuma
Ala kulli hal, gobe in Allah ya kai mu zan sa wannan odiyoyi za ku ji su. Amma yanzu ni babban farin ciki na, babban farin ciki na shine abu guda ɗaya da duk duniya an san Fulani 'yan ta'adda ne. Duk duniya. Babban farin ciki na kenan.
People with arms, where do and this knowledge go and massacre people? This is not is that's been debunked. I mean, that's absurd. These are folks with AK-47s and black flags that yell Allahu Akbar. And that's been debunked. I mean, it may be more. Calling with drones for quite some time. I think they have a pretty good handle on it. It may be more. Calling these people herdsmen is that's been debunked. I mean, that's absurd. These are folks with AK-47s and black flags that yell Allahu Akbar and go and massacre people. This is not a farmer-herder clash. This is an Islamic jihad.
Sahih.
And this knowledge really opens the questions: where do they get all these guns? 30,000 people with arms. Where do the arms come from? Who's sponsoring this? We know that your national security advisor armed Fulani militia. That's documented. Miyetti Allah, their armed wing, is by definition Fulani militia. And the chairman of Miyetti Allah is the Sultan of Sokoto. So who knows what's going on? I'd ask those guys if they'll be honest with you. But this is huge. This is the group that's been killing the most people in Christians and other in Nigeria for the last few years, is the Fulani militia. It's good to have a handle on it now.
Da kyau. Ina tsammani gobe in na ɗora wannan a Jaruma, AA Zango, ka tabbatar da kowa, duk wanda zai ji muryarka ya san kai Bafulatani ne. An faɗi irin kisan genocide da ake wa Kiristoci, ake wa Hausawa, ba kai magana ba, amma ka zo kana tsorata mutane wai kar a bi ni. Yo ni DSS ba uwarsu ce? Ai, shugaban DSS ma ina faɗa musu su yi hankali. Army ma ina musu magana, ba kwa ga na ɗauran sa'in ma shugaban army ɗin gaba ɗaya ina jan hankalinsu. Kun ga da 'yan sanda, da sojoji, da DSS, da custom, da immigration, waɗannan duka 'ya'yan Allin Baji Tami ne. 'Ya'yan Allin Baji Tami ne, wanda ya taɓo su ya taɓo balbalin bala'i. Yawwa, wata masifar ma in na ji ni nake faɗarta don kar a cutar min, domin 'ya'yana ne. Ku Fulani ku ne bala'i, ku ne masifa. Kun yi a banza. Gobe zan yi fashin baƙi a kanka. Yanzu ni a nan zan dakata domin zan shiga kuma zancen addini, abin da ba kwa so, amma dai 'ya'yanmu sun fahimta. Yawwa, kowa yanzu ya fahimta cewar an sa Miyetti Allah a cewar su ne suke ta'addanci, kuma Sa'adu Abubakar shine shugabansu. Kun ji wannan labarin? Saboda ba sa so ku ji. Ba sa so ku ji. Idan kuka ji za ku ce, a alhamdulillah, ai Fulani kowa san su ne 'yan ta'adda, domin a nan suna lulluɓa muku, kowa ma yana cikin wannan ta'addanci, mu ai zaman lafiya, musulunci, auratayya, hanta da jini. Ubanku ya ci uwatar. Bahaushe daban, Bafulatani daban. Kun ji an ambaci Bahaushe?
In 1804, 1804 Nigeria, we were living peaceful with the Hausa Muslims, no problem, until these people came from nowhere. And Othman Dan Fodio admitted them and said, "These are our brothers." Moses, they entered into Nigeria. What happened? All the Hausa princes were wiped out. And they established a Emirate Council. Today, as I talk to you now, no single Hausa Muslim is an emir. All of them are Fulanis. It has become a right. It has become their modus operandi. Look at how they are spreading. They don't even want us to remember or talk about these things. Why is it that every time there is distraction in the north, it's from these same people? Why? Nobody have come to ask questions. Do you need the whole Nigeria to rear your cattle?
Ai abin da isa AA Zango ya haukace kenan. Saboda baya so a faɗa wa Hausawa ƙasarsu ce Fulani suke mulkarsu da sunan addinin ta'addanci. Wannan jihadi ne. Bello Turji jihadi ne na musulunci. Musulunci. Musulunci ne isa ake kashe mu Hausawa. Ƙabilanci ne isa ake kashe mu. Ba a yarda da musuluncinmu ba. Mu arna ne, mu kafirai ne, mu maguzawa ne, mu kaɗa ne, mu haɓa ne yasa ake kashe mu. In ba haka ba, me isa ake kashe mu?
Either we like it or not, Nigeria is our country. We're going nowhere. And God forbid that anything happens that will chase us out of our homes that we call our nation, our country. The question is, how can we make it better? What can we do? And you talk as though like heavens are falling, like things are really bad. What do we do? What must we do?
Now, let me classify this issue of genocide before I give you my views. First of all, the level of genocide is two, even though people don't like to talk about it. The Fulani perpetrators of this violence, first of all, we know the Boko Haram started with the genocide, Christians they were attacking, so there's no debate about that. But now, you see that other victims of this genocide are the Hausa people. The Hausa people, Sokoto, Kebbi, Katsina, and so on. They are the ones there. When you mention many people, Muslims are being killed, there are Muslim Hausas that are being slaughtered in their thousands, you know, in mosques and so on and so forth. Then, of course, there are also the Christian genocide everywhere.
Hausawa Musulmi, akwai tambaya da nake so mu yi kanmu. Yau Bahaushe iya cikin addinin Musulunci wajen shekara 1400. Duk ƙabilun ƙasar nan su ne mana shaida. Kafin zuwa Musulunci mun zauna da kowa lafiya. Bayan zuwan Musulunci mun zauna da kowa lafiya, sai da Fulani suka zo suka ɓata zamantakewarmu. Hausawa Musulmi, ku ƙaurace wa masallatan Fulani. Ku saki matan Fulani, kar ku auri matansu. Ku daina zaɓen ɗan siyasa Bafulatani, mu muke ba su ƙarfi. Wa i ba su wannan ƙarfin? Zaɓensu da muke suke mana amfani da sunan addinin Musulunci, kuma mu ɗin arna ne, kafirai ne, pagan suke kiran mu. Maguzawa, kaɗo, wanda takalmin Bamaguje ya fi waɗannan tsinannun guda shida albarka a idon Allah, a idon kowa da kowa. Ku daina jin tsoro in mutum ice muku ku Musulmi ne ko ku Hausa, ku ce ku Hausawa ne, domin ku ba Musulmi ba ne, ku ba ku ne Musulunci ba, ku mabiya addinin Musulunci ne, ko ku ne Ubangiji. Ba ta yadda za mu tsaya ane mana wannan kisan ƙare dangi ɗin, kuma suna ɓuya a bayan zancen addinin Musulunci, wanda kuma suna yaƙar mu akan mu ba Musulmi ba ne a idonsu. Ku sani, Kiristoci ba abokanan faɗan mu ba ne. Babu wani Bayahude ko Kirista ko wanda ba shi da addini da izo i cutar da mu. Fulani ne suka cutar da mu, don haka Fulani su ne miƙiyanmu. Bafulatani Musulmi ko Kirista ko wanda ba shi da addini, miƙiyinka ne kai Bahaushe, ka dasa wa ‘'ya'yanka wannan ƙiyayyar a zuciyarsu. Kuma in dai mu Musulmi na gari ne, sai mun ruguje duk wani masallaci da Bafulatani i gina a ƙasar Hausa, kuma kowa i nemi i sai gatari ya ajiye, kuma kowa i nemi makami, ko muna so ko ba ma so, sai mun kori Fulani daga ƙasar Hausa kafin mu samu lafiya. Zan dakata a nan. AA Zango, da ni da kai shege ka fasa, na fi ƙarfinka. Na fi ƙarfinka, AA Zango. Yau muna 30 daidai ga watan 5 shekara ta 2026. Ni ce nan Allin Baji Tamu, wacce he dai ku yi, ku yi, ku yi, ku gama ƙaryarku da yaudararku. Ba za ku iya da ni ba. ‘Ya'yan Hausa da kuke so ku yaudara, sai na zo na tona muku asiri. Yau tun safe abin da ake a duk duniya, duk talabijin da ka buɗe a duniya, zancen Fulani 'yan ta'adda, Fulani 'yan ta'adda. Abin da ake faɗa a duniya kenan, amma Hausawa ba su sani ba. Hausawa ba su sani ba, saboda Turanci ne. Ya je ya buɗe live da Hausa, ya kawar da hankalinsu akan abin da ake faɗa akan Fulani. Zan dakata a nan.